Shi saboda tsabagen haɗarin gas da ake girki da shi, wannan abin da kake jin warinsa wani flavor ne aka sa masa for detection. An sa shi ne domin ka gane cewa akwai haɗari. Kai nan gurin in na shigo cikin ɗakin nan akwai wari, gas yana fita, saboda in kula kada in tada wuta, kada in tada haɗari. Don haka CNG ba shi da haɗari. Idan ka tafi Egypt, girkin da ake yi a ƙasashen Egypt za ga da CNG ma suke yi, ba da LPG ba. Gaskiya hotunan da ake yaɗawa, kamar yadda na faɗa ma, mun yi bincike, musamman hoton nan na farko, za ga wata mota ce da take da matsala. Bai kamata a ce a budget ɗin 2025 ba, serious gwamnati a ce bata sa wani abu da ya shafi harkar CNG a cikin budget ɗinta ba, domin is the way forward, domin magana ce ta transition na energy. Za a fita daga duk wani fossil fuel da yake haifar da matsala, a shiga zuwa clean and greener environment da ake samarwa, kuma akwai benefits da yawa.
Wai menene shi wannan CNG da ake magana?
To, CNG sunansa compressed natural gas. Compressed natural gas, na yi ina fassara shi da Hausa, wata iska ce wadda Allah ya bawa Najeriya. Akwai shi daga sunansa natural gas. Najeriya, kamar yadda muke da bututu ko in ce muke da arzikin man fetur a ƙasa, Allah ya bamu natural gas. Shi wannan natural gas ɗin da muke da shi, muna da shi sama da yadda muke da man fetur, amma a Najeriyance an fi haƙo shi. Idan an haƙo shi, a mai da shi liquid, liquefied natural gas. Idan an yi liquefying ɗin shi, sai a tafi ana sayarwa da ƙasashen Europe da waɗanda suke amfani da shi gurin samar da hasken wutar lantarki da sauran abubuwa na yau da gobe. Mu shine kamfanin Nigerian Liquefied Natural Gas suke sarrafa shi. Sannan kuma a shekara ta 2007, lokacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo zai bar mulki, ya yi Nigerian Independent Petroleum Company, NIPCO, wanda suka ɗauki gaɓarar sarrafa wannan liquefied natural gas ɗin su mai da shi compressed. Suka fara da jihar Edo, kuma daga baya suka tafi jihar Ogun, wanda ake amfani da shi. Ma'ana shi kuma wannan CNG ɗin, natural gas, ya fi man fetur sauƙin mu'amala. Sannan duniya ta ci gaba, yanzu ana buƙatar a sami green environment, ma'ana a samar da wani yanayi wanda babu cutarwa na hayaƙiƙƙika na gases waɗanda suke cutar da rayuwar al'umma. Wannan ne yasa Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ta raji na climate change ake ƙoƙarin ya za a nemi abubuwan da za su dinga aiki waɗanda ba tare da sun dinga fitar da wannan gas ɗin da zai cutar da mutane ba. Shi yasa ake kawo motoci masu aiki da wutar lantarki, da waɗanda suke aiki da hasken rana, da kuma waɗanda suke aiki da irin waɗannan shi CNG ɗin. Wannan shine a taƙaice.
Menene bambancin amfani da fetur da kuma shi wannan gas na CNG?
Wanda ɗaliban da suke karanci harkar kimiyya, maybe 'yan science, za su fi fahimta. Dukkaninsu suna da maɓuɓɓuga mushaƙƙan wahida, amma suna da mafita ƙwaya ɗaya. Dukkaninsu carbon ne da hydrogen, amma content ɗin da yake, ma'ana adadin carbon ɗin da yake cikin wanda yake na fetur ya fi yawa sama da wanda yake cikin wannan CNG ɗin. Don haka bambancinsu shine shi fetur ya fi shi nauyi, shi kuma bai kai fetur nauyi ba. Fetur ya fi shi haɗari, domin idan fetur zai iya tayar da wuta, misali a chances ɗin fetur ya bada wuta, ya tashi wuta sau 100, to shi kuma wannan bai fi ka ce kaso 20 ne chances ɗinsa na ya tayar da wuta ba, ko ƙasa da haka. Sannan kuma ya fi sauƙin mu'amala, sannan ya fi arha. Wannan shine kamar ɗan iya abin da zan iya gaya maka bambancin su da man fetur.
Amma wataƙila wani ya tambaya cewa ana ta gani amma a wayoyin hannu ko a talabijin. CNG ɗin nan, misali, yaushe ake sa ran zai zo ga mutanen mu a nan Kano?
Mu a nan Kano akwai Ajaokuta Kaduna Kano AKK pipe, wanda gwamnatin shugaba Buhari ta yi ƙoƙarin a kammala. Wannan AKK wani pipe ne wanda amfaninsa a dinga transporting gases daga asalin Nigerian Gas Pipe Network, inda daga kudancin Najeriya, daga Niger Delta, su Allah ya bawa arzikin man fetur da kuma irin waɗannan gases ɗin. To an samar da, kamar yadda ake da titi na mota, ake da titi na jirgin ƙasa, ake da airport, shi ma akwai titi a sama. To haka shine aka samar a Najeriya. Akwai Escravos Lagos pipeline, akwai kuma Ajaokuta Kaduna Kano. Tunda ba a samar da shi ba yanzu, sai dai aikin da zamu iya yi, sai dai a iya kawo da shi ta hanyar mota. To shi kuma kai transporting CNG ta hanyar mota akwai limitation.
Ma'ana akwai iya wani kilometers ɗin da zaka iya yawo da shi. Kamar mutum ne a ce ya dafo shayinsa, sai ya zuba shi a kofi. In ya zuba shi a kofi, kafin ya je, in dai ya yi wani doguwar tafiya, kafin nan ya tashi daga shayi ya koma ruwan sanyi. To haka zalika casket sunan abin da ake ɗauko CNG. Casket wata silinda ce doguwa, zaka iya ganin ta a bayan mota, za a ganta kamar pipe pipe, manya-manyan pipe ne a bayan mota ake ɗauko su. Idan aka yi tafiyar kilomita kusan 600, ba lallai ya iya zuwa Kano ba, kafin ya zo ya canja yanayi. Kuma mafi kusa inda zaka iya ɗauko CNG shine Ajaokuta. A Ajaokutan nan akwai inda ake samar da wutar lantarki. Idan ka ɗauko shi a mota ka taho, kilomita 600 ya canja. So sai dai ka ɗauko shi in yana liquid, liquefied natural gas. Shi liquefied natural gas za ka iya ɗaukar sa kai tafiyar kilomita miliyan 1 ma, in akwai kilomita miliyan 1 ba zai canja ba. In ya so, idan ka kawo shi inda kake so ka kawo shi, sai kai regasifying ɗinsa, ma'ana ka canja shi daga yanayinsa na liquefied ka mai da shi gas ɗinsa. Sannan in ka mai da shi gas ɗinsa, sai kuma ka kai compressing ɗinsa into pressure. Dama compression magana ce ta ka matse shi zuwa pressure ta yadda za a iya amfani da shi. So don haka in Allah ya yarda, sai idan an samar da plant, ɗan ƙaramin plant a jihar Kano ko kuma a arewacin Najeriya, shine za a iya samun sa. A jihar Kaduna akwai Greenville wanda suke da liquefied natural gas. So sun ɗan yi ɗan ƙaramin plant da suke regasification process ɗin nan, har suka fitar da ɗan outlet wanda ake iya siyar da CNG. Muna shirye-shiryen Allah yadda nan kusa a cikin sabuwar shekara da za ta kama, wanda in Allah yadda za mu kawo shi jihar Kano kamar yadda muka faɗa, wanda za mu fara regasification process ɗin nan ta yadda za mu iya samowa da al'umma wannan abun nan. Amma dai gwamnati ita ce ya kamata a ce ta yi, ba mu 'yan kasuwa ba.
Kamar a wasu jihohin da ake ganin abin ya fara motsa, kamar birnin tarayya Abuja da kuma jihar Kaduna, ya yanayin farashi na wajen mutum yana so a canza motarsa daga mai amfani da fetur zuwa gas?
Lokacin da shugaba Tinubu ya zama shugaban ƙasa, kafin ya faɗi cewa a subsidy removal, ma'ana kafin rantsuwar shi kenan, ana canja mota mai four cylinder, ma'ana mota dai ƙarama, ana canja ta a naira 150,000 zuwa 200,000. Daga ran da shugaban ƙasa ya ce ya janye tallafin man fetur, kuma a lokacin in baka manta ba dala bata wuce naira 700 da wani abu ba. So lokacin da ya ce ya janye tallafin man fetur, akwai maganar demand and supply. A lokacin conversion ya koma naira 300,000, 350,000. A lokacin NIPCO su ne suke iya canja mota ɗaya a rana a Abuja, suke mai da ita CNG, kuma adadin motocin da suke CNG ba su da yawa. Don haka su suke conversion. Daga baya yanzu dai a maganar da nake ma a yanzu, ana yin conversion daga naira miliyan 1.200 zuwa miliyan 1.300, ya danganta da girman mota, ma'ana 4 cylinder, 6 cylinder zuwa sama. Wannan shine saboda yanzu dala ta koma naira 1,700 kusan da hamsin. Kaga ba za ka haɗa ta akan sanda shugaban ƙasa Buhari, shugaban ƙasa Tinubu yake shugaban ƙasa tana 700 da wani abu, yanzu ta ƙara naira 1,000 a kai. Wannan shine abin da ake yi. Amma idan gwamnati ta shiga ciki, kamar yadda na faɗa, ana so a nemo wa mutane sauƙi, magana ce ta a yi targeting commercial transport, ma'ana a kalli motoci da ababen hawa waɗanda jama'a suke hawa, kamar motocin Kano Line, kamar adaidaita sahu, babura masu ƙafa uku. Gwamnati ta gaya za a samar. Yanzu misali a ce maka daga Kano zuwa Abuja ana biyan naira 14,000 zuwa 18,000 kuɗin motar mutum ɗaya. Motar Kano Line tana ɗaukar mutum 18. Amma idan ka ɗauki motar nan ƙwaya ɗaya kai converting ɗinta zuwa CNG, ka ƙaddara an sa naira miliyan 1.300 an converting ɗinta zuwa CNG. Gas ɗin da kake buƙata, idan ka siyi gas ɗan lita ɗaya naira 230, kana buƙatar gas ɗin naira 7,000 ne ka je Abuja. Kaga kenan rabin kuɗin motar mutum ɗaya, rabin kuɗin motar mutum ɗaya zai toki wannan motar gabaki ɗaya ɗungurungun, ya biya mata kuɗin da za a sha na gas a kai ta Abuja. Kaga kenan za a iya cewa kowa ya ba da rabin kuɗin motarsa. Misali, idan kana ba da 14,000, yanzu a maida kuɗin mota naira 5,000 biyar. Idan ka ɗauki calculator ka ce naira 5,000 sau 18, za ka ga gabaki ɗaya abin bai wuce naira 90,000 ba. Misali, a naira 90,000 ɗin nan, nawa mai motar Kano Line zai biya ya sha gas? Naira 7,000. Kaga yana da ragowar naira 80,000 da wani abu. So a cikin 80,000 da wani abu nan zai biya kuɗin lodi, zai ware kuɗin asalin masu mota idan motar ta gwamnati ce, domin Kano Line Motocinsu ba su da yawa, ba su fi guda 40 ko 50 ba nasu na karan kansu na gwamnati. Ragowar duk na 'yan kasuwa ne suke musu managing ɗinsu. So zai biya kuɗin lodi, za a ci riba, za a biya albashi. Kaga an sauƙaƙa wa al'umma. Idan ka ɗauki adaidaita sahu aka yi converting ɗinsa mai ƙafa uku, gas ɗin da zai yi kilomita 200 da wani abu, kilomita 200 a jiha, ba lallai ɗan adaidaita sahu wani yana yin tafiyar kilomita 200 a rana ba. Gas ɗin ₦3,500 shine zai yi covering ɗan adaidaita sahu ya yawo kilomita 200 a jihar Kano. ₦3,500 kila idan yana karɓar a yanzu nawa, ban san nawa ne balance ba, ba a daidaita sahu nake da shi ba. Za a ga dai drastically za a samu reduction na price na fare, ma'ana cost na fare.
Za a samu sauƙin farashin ababen hawa.
Za a samu sauƙin farashi ga al'umma.
Amma wani abu da mutane ke tambaya, duk sanda aka ce gas, abin da yake zuwa mutanen musamman talakawa shine gas da ake amfani da shi wajen girki. Kuma akan ga cewa akwai fargaba, wani gun akan samu haɗura haka. Amma ga hotuna a social media ana cewa wai wannan CNG da aka haɗa ya tashi ko ya fashe ko wani abu. Zan so kai bayani me bambancin wancan gas da wannan, kuma shin wannan gas na CNG yana da hatsari kamar yadda wasu ke yaɗa?
To, wannan tambayar ta fi kowace muhimmanci ma a cikin dukkan maganganun da muke yi. Magana tsakani da Allah, kamar yadda na faɗa, ɗaliban kimiyya wanda suke science za su fi ganewa. Propane shine abin da ya fi yawa a cikin wancan gas ɗin da ake kira LPG. Jama'a su fahimta cewa gas ɗin da ake girki a gidajen mutane sunansa liquefied petroleum gas, wanda propane ta fi yawa. Ma'ana wanda kuma a jikinsa za ga an sa maka flammable ko a ce maka highly flammable, yana da haɗarin tada wuta. Wannan shi ake kira da LPG. Shi kuma wannan sunansa CNG. Shi kuma is more of methane da wani some part of ethane. Ɗaliban da suke kimiyya, kamar yadda na faɗa, za su fahimce ni. Formular ma za ga propane magana kake ta carbon guda shida, wayannan in ka kalla, ko wani abu makamancin haka. Wayannan kuma za ga carbon ne guda biyu, guda huɗu, da kuma hydrogen da sauran abubuwa makamancin haka. So wannan volatility ɗin shi wannan is less. Abin da muke kira shi CNG, in ka kalle shi bai kai iska nauyi ba. Bara mu baka misali da spirit. Spirit da muna san kowa ya san me spirit da ake gogawa a jikin ciwo. Idan yanzu na shafa spirit a hannuna, kankace kwabo spirit ɗin nan ya ɓace. Saboda me? Is lighter than air. Yanzu nan iska za ta bushe shi. Haka CNG yake. Idan CNG ya zuba a guri, yanzu yanzun nan iska za ta busar da shi. Shi kuma gas idan ya zuba a guri yanzu za ga yana da nauyi. Shi yasa na faɗa a wata doguwar hira da na yi, shi saboda tsabagen haɗarin gas da ake girki da shi, wannan abin da kake jin warinsa wani flavor ne aka sa masa for detection. An sa shi ne domin ka gane cewa akwai haɗari. Kai nan gurin in na shigo cikin ɗakin nan akwai wari, gas yana fita, saboda in kula kada in tada wuta, kada in tada haɗari. Don haka CNG ba shi da haɗari. Idan ka tafi Egypt za ka tarar, duk wanda yake Egypt zai ce da mun girkin da ake yi a ƙasashen Egypt za ga da CNG ma suke yi, ba da LPG ba. Za ka tarar a ƙofar gida za ka tarar da wata 'yar ƙatuwar silinda. In ka tambaya za a gaya ma ai CNG ne a ciki. So don haka mutane su daina wannan hoton da ake yaɗawa. Idan ka je kai bincike a kansa, wannan motar tana da fault, wata mota ce faulty, dama tana da matsalolinta, sai kuma aka je aka yi conversion. Shi yasa step na farko da muke yi idan za a yi conversion na mota, akwai abin da muke kira vehicle assessment farko. Shi yasa idan mutum yana so ya canja motarsa zuwa CNG, kada kawai ya nemi roadside mechanic, kawai ya nemi wani gareji kawai ya bayar ya ce a yi mai conversion, a cire nozzle a sa masa na CNG, a je a yi mai fabrication, ya nemi kawai panel beater a nemi baya. A'a, ba haka ba ne. Ka nemi professional engineers waɗanda sun san abin da suke yi, sai an yi ma vehicle inspection and assessment.
Kenan duk hotuna da ake gani a kafafen sada zumunta kenan ba na gaskiya ba ne?
Gaskiya hotunan da ake yaɗawa, kamar yadda na faɗa ma, mun yi bincike, musamman hoton nan na farko, za ga wata mota ce da take da matsala, dama tana da matsala. Kuma kamar yadda na faɗa, kafin mu sa motar ka a yi ma conversion, sai an yi maka vehicle inspection, sai an tabbatar da motar ka tana da lafiya. Idan an tabbatar da tana da lafiya, da bata da wani ciwo, bata da wata damuwa, sannan sai a yi ma conversion. Amma mutane su daina ƙoƙarin yaɗa abin da ba su da tabbas a kansa. Gaskiya CNG ba shi da tashin hankali. CNG nan fa an fi shekara 150 ana amfani da shi a Najeriya, kuma yanzu a shekara ta 16 muke zuwa ta 17 ana amfani da CNG. Kuma in ka kalla yanzu, ba mota ce ta faɗa a Jigawa ba? Sau biyu mota tana faɗuwa a Jigawa tana ƙona mutane. Shi kansa fetur, ko kuma wani ya kalla ya ce, a ya kawai za a zo cikin boot ɗinka a sa maka wata silinda a bayan mota a ce hankalinka zai tashi. A ka manta cewa a kujerar da kake zaune ta baya, a ƙarƙashin wannan kujerar tankin fetur ne fa, amma kake zaune lafiyarka a kwance.
Shi idan motar ba a yi designing ɗinta daga farko cewa CNG ba ce, akwai motocin da suna zuwa by fuel, dama suna amfani da ko diesel ko su yi amfani da fetur da CNG. In ba a yi designing ɗinta ba, to daga baya ne ake improvising, ma'ana a ƙirƙira, a yi construction, a sa maka wannan abin. To shi isa sai an sa wannan abin. Amma CNG isa ba shi da nauyi, iska ta fi shi nauyi, shi isa idan ya fito iska take danne shi. Shi isa kuma amount of CNG da kake buƙata, CNG da kake buƙata ya running motar ka, idan motar ka tana ɗaukar fetur lita 60, to the same quantity na CNG ba lallai ya kai ka wannan abin ba. Misali, idan yanzu na cika mota ta mai lita 60 zan tafi Abuja, ba lallai ne lita 60 ya ƙare ba zuwa Abuja. Amma lita 60, equivalent na lita 60, SCM 60 ba zai kai ni Abuja ba na CNG, sai dai CNG ya fi shi arha. Ka fahimci me nake nufi? Idan misali masu kallo da sauraro za su fahimta, idan yau kana da mota sai ya zamto a fetur kana buƙatar lita 60 ka cika motarka ka tuƙa ta zuwa Abuja. Idan kuma CNG ne ka cika wannan lita 60 ɗin na CNG, shi wannan lita 60 ɗin ba zai kai ka Abuja ba na CNG. Amma fa kana buƙatar kusan naira 70,000 ka zuba fetur zuwa Abuja na lita 60. Amma lita 60 kuma na CNG kana buƙatar naira 3,500. Sai dai ila lita 120 ne na CNG zai kai ka Abuja a naira 7,000. Shi kuma lita 60 na fetur kana buƙatar naira 70,000 wanda shine zai kai ka Abuja. To shine bambancin wannan shi.
Kuna ta magana cewa a sauya mota a yi amfani da CNG, wai mota kawai CNG nan zai yi mana amfani?
A'a, ba a mota kawai ake amfani da CNG ba. CNG ana iya amfani da shi hatta a ɓangaren girki, ana iya amfani da CNG a generator. Akwai abin da muke kira PRMS, Pressure Regulatory Metering Skid. Wani ɗan abu ne za a gan shi kamar fida fila na transformer. Za a kawo shi, a zo a sa shi tsakanin ga janareton ka, babban janareto irin manya-manyan nan da ake amfani da su a gidaje, wanda ba zan faɗi sunayensu ba musu talla, amma dai kowa ya gane irin manya-manyan generators ɗin nan. To sai a kawo PRMS, wani ɗan ƙaramin abu ne, shine na zamani, kamar a ce stabilizer. In an kawo ta, shi amfaninsa shine idan an kawo silindojin CNG, kamar yadda ake kawo silinda ta girki, in an kawo su guda shida ne, guda biyar ne, guda ya danganta da adadin da aka yi designing, sai zamto pressure tana fitowa daga silindan nan mai ƙarfi, kuma ba za ta iya shiga cikin janareton ka ya aiki ba. Wannan PRMS, pressure regulatory metering skid, zai regulating, sai ya zamto an yi saitin cewa ga input, ga outlet pressure, ga inlet pressure, ga outlet pressure, ga abin da zai fito daga cikin wannan cylinder, ga kuma abin da ake so ya shiga cikin janareton ya aiki. Ana iya amfani da CNG hatta a cikin esina da ake amfani da su. Kamar yadda na faɗa, na ce maka idan ka je irin su Sri Lanka, in ka je irin su Egypt, idan ka je irin su wannan ƙasar su India, some part of India, zaka tarar ana amfani da CNG nan a abubuwa da yawa. Don haka mutane su kwantar da hankalinsu, arzikin da Allah ya ba mu na CNG ya fi arzikin da Allah ya ba mu na man fetur. Najeriya kaɗai, lissafi hasashen masana ya nuna mu kaɗai za mu iya samarwa da duniya kusan sama da kaso 10 da abin da duniya take buƙata na natural gas. Don haka kamar yanzu a ce teku ce muke da ita a Najeriya ta CNG, amma har yanzu bai fi ko kofi ɗaya ba a ɗiba a cikin abin da Allah ya ba mu ba. Tun daga fetur, tun daga 1960s da aka gano shi, har yanzu bai ƙare ba, ana cin albarkacinsa. Ina ga kuma shi wannan natural gas ɗin da muke da shi, wanda har yanzu ma ba za ka ce an fara amfani da shi ba, ɗan amfani da ake amfani da shi is very negligible. Wannan shi ne.
To, da me za ka rufe wa masu kallo a ƙarshe?
Abin da zan rufe masu kallo da sauraro shine, idan Allah ya sa abubuwan nan suka shigo, musamman nan arewa, ya kamata a karɓe su hannu bibbiyu, kuma musamman ga gwamnati. Bai kamata a ce a budget ɗin 2025 ba, serious gwamnati a ce bata sa wani abu da ya shafi harkar CNG a cikin budget ɗinta ba, domin is the way forward, domin magana ce ta transition na energy. Za a fita daga duk wani fossil fuel da yake haifar da matsala, a shiga zuwa clean and greener environment da ake samarwa. Kuma akwai benefits da yawa. Gwamnati idan za ta yi hanya ce da za ta samar wa da mutane kuɗi, za ta samar da mutane aikin yi, za kuma ta sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Mutane suna cikin tsanani, mutane suna cikin halin rayuwa. Yana da kyau a ce an yi amfani da wannan dama a taimaki al'umma, a gyara musu hanyoyinsu na hanyoyin da suke sufuri. Wannan zai tabbatar da samar da haɓaka arziki da kuma aikin yi mai ɗorewa, insha Allah.